Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka alƙawarta muku a bidiyonmu na baya na cewa da zaran Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau Juma'a 27, wato ga watan 1 shekara ta 2023, randa za a ɗaura auren wato jarumin fina-finan Kannywood wanda aka fi sani da Daddy Hikima, amma an fi kiransa da Abale domin haka yake fitowa a cikin fim ɗinsa na A Duniya. Wato dai cikin ikon Allah da buwayarsa, Allah ya nufa, kuma dama an ce wuyar lokaci sai dai fa in ba a fara ƙidaya shi ba. To Allah ya nufa dai yau bayan sallar Juma'a, wato a jihar Kano an ɗaura auren wato Abale da Maryam Faruk Sale, wanda yanzu haka ta zama matarsa halak malak, kazalika shi ma ya zama angonta. Limamai da shaidu sun haɗu sun shaida sun tabbatar da cewa akwai igiya uku mai ƙarfi a tsakaninsu. Wannan dai auren soyayya ce wadda aka ƙulla a yau ɗin nan. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba su zaman lafiya da kuma wato zuri'a ɗayyiba. Dama dai masu iya magana na faɗin cewa wai rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ci kunya. To haƙiƙa wannan ranar farin ciki ne, kuma dama dai haka duniya take, yayin da wasu ke darawa a lokacin wasu ke shiga cikin ƙunci, yayin da wasu ke zuwa a lokacin wasu ke tafiya. Domin dai haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan gidan duniyan. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya fuwace ya kuma hore wa waɗanda suke son aure amma ba su da hali ko ba su da sukunin yi, ya hore musu dama ya kuma ba su yadda za su yi su ma su shiga daga ciki. Muna ƙara roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da kyawawan sunayensa guda 100 ba ɗaya. Sannan muna tawassali da annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗan gatan Allah, wato dai cikamakin annabawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala dukkanin waɗanda suke buƙata, musamman 'yan uwanmu mata da kuma su kansu mazan, waɗanda suke buƙata Allah ya hore musu domin su ma su haɓaka wannan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Allah kar ka kunyatar da mu, Allah ka ba su iko, ka ba su yadda za su yi, ka ba su muhalli, ka ba su abin da za su gudanar da rayuwar ta yau da kullum. Yanzu dai kamar yadda muka alƙawarta mun cika wannan alƙawari domin dai mun kawo muku wannan aure tun lokacin da aka fitar da katin gayyata, kuma muka yi amfani da shi a matsayin goron gayyata gare ku. Yanzu kuma mun kuma kawo muku tabbacin auren ya yiwu ba a ɗaga shi ba. To muna gani ko nan muka tsaya mun cika namu alƙawarin, sai kuma fatan kuma ku cika naku alƙawarin na yi musu addu'a, musamman ga waɗanda ba su samu daman halartar wannan ɗaurin aure na ɗan fim ba, sai su taya su da addu'ar fatan zaman lafiya da fatan samun zuri'a na gari waɗanda za su taimaki addinin Allah, kuma da tabbatar da cewa an yi addu'ar wa ƙasa baki ɗaya da kuma al'ummar musulmi da ke faɗin duniya, domin mai addu'a dai ita ce takofin mumini a ko da yaushe. Ba mu da wani makami, ba mu kuma da wayo, ba mu da dabara, face addu'an nan ita ce kaɗai za mu riƙa mu kai ga gaci. Allah ya mana muwafuka, ya rufa mana asiri, ya kuma kare mu da karewarsa, ya tsare mu da tsarewarsa daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin abin hawa, sharrin kwalta, sharrin zamani da sharrin cututtukan da ke tattare da zamanin, da kuma dai kaidin dukkan masu kaidi, da sharrin dukkan masu sharri, da hassadan dukkan masu hassada, da ƙetar duk masu ƙeta, da muguntar duk masu mugunta. Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa inna Allahu sai kai, ya malikul mulki tutal mulki man yasha, ya zal jalal wal ikram. Allah ka biya mana bukatunmu ba dan mu ba, alfarmar wannan rana ta Juma'atu, babbar rana, ranar da bawa kan nema kan samu. Haza bisalam daga nan gidanku a kullum Taskar.